Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar ta yau Juma'a 31 ga watan Maris shekara ta 2023.
To a cikin shirin za ku ji cewa a Najeriya ƙananan 'yan kasuwa da ke hada-hadar su a unguwar Mpape da ke gefen Abuja, inda talakawa suka fi zama, sun shiga cikin murnar dakatar da mamaye musu kasuwa da kotu ta yi.
Ba wani sanarwa, ba komai, aka zo aka samu mutanen da rana tsaka aka rinka shiga da mota na turan kayan jama'a. To ta wannan ɓangare jama'a aka rushe musu kasuwa babu sanarwa babu komai, jama'a sun yi asara ba kaɗan ba. To a nan kuma mun je musu da hukuma, mun san akwai doka.
Kotu ta ba da umarni cewa da Buwari da chairman na Buwari Area Council da Buwari Area Council da ita matar da kamfaninta da suke a ginin kasuwar gadan-gadan, an dakatar da su daga yin wannan aikin.
Za kuma ku ji wani alkalin kotun birnin Yamai a jamhuriyar Nijar ya sallami wasu jami'an ƙungiyar kare hakkin jama'a ta MPCR waɗanda hukumomin suka tsare a kurkuku a makonni da suka gabata a bisa zargin su da yada labaran ƙarya a kafafen sada zumunta. Muna kuma tafa da labaran wasanni daga Najeriya kafin mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki. Amma kafin nan ga Grace Alheri da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarai, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Mataimakiyar shugaban ƙasa Amurka Kamala Harris ta shiga sahun gaba a fafatukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Afirka a wuninta na farko a Tanzania, inda ƙasar ke ƙoƙarin kafa gwamnati mai damawa da kowa. Shugabar ƙasar Tanzania mace ta farko, Samia Suluhu Hassan, ta warware waɗansu tsare-tsaren ƙasar na danniya kamar haramta gangami, duk da yake ta karɓi shugabanci ne daga jam'iyya mai mulki. Harris ce mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka. Ganawarta da Hassan tana da mahimmanci a nuna goyon bayan Washington yayin da ƙasar Amurka take ƙara zawarcin ƙasashen Afirka. Wani kakakin rundunar soji ya ce jami'ai tara sun rasu a wani hadarin jirgin jiragen soji masu sauka angulu biyu da ya auku a Kentucky. Nordis Thurman, kakakin Fort Campbell, ya faɗa yau Alhamis cewa jami'an sun rasu ne jiya da daddare a Kentucky yayin da suke samun horon aikin soji. Sanarwar da ta fito daga sansanin soji na Fort Campbell ta ce jiragen masu saukar angulu biyu samfurin HH-60 Black Hawk da ke ƙarƙashin runduna ta 101. Rundunar ta tabbatar da hatsarin ta kuma bayyana cewa ana gudanar da bincike. Yau Alhamis, Rasha ta tuhumi wani Ba'amurke wakilin jaridar Wall Street Journal da laifin leƙen asiri a ci gaba da takaddamar diplomasiya da Washington kan yaƙin Ukraine da ka iya mai da Rasha saniyar ware. Jaridar ta musanta zargin ta kuma buƙaci a saki Evan Gershkovich, wakilin da ta bayyana a matsayin mai gaskiya da kuma ƙwazo. Gershkovich, ɗan shekaru 31, wanda ya yi aiki a Rasha a matsayin ɗan jarida na tsawon shekaru 6, shine ba Amurke mafi girma da aka kama bayan Brittney Griner, wadda aka saki a watan Disamba bayan da aka ɗaure ta a gidan yari na tsawon watanni 10 bisa zarginta da mallakar miyagun ƙwayoyi. Hukumar FSB ta ce ta kama Gershkovich a birnin masana'antu na Urals, wanda ake zargi da aikata leƙen asiri don moriyar gwamnatin Amurka ta hanyar tattara bayanai kan ɗaya daga cikin gine-ginen masana'antun soja na Rasha, sai dai ba ta yi ƙarin haske a kai ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A gaida Alheri Grace Abdu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To za mu fara a Najeriya, inda ƙananan 'yan kasuwa da ke hada-hadar su a unguwar Mpape da ke gefen Abuja, inda talakawa suka fi zama, suna ta nuna murna Dakatar da murnar dakatar da mamaye musu kasuwa da kotu ta yi. Alƙalin babbar kotun Abuja da ke garin Buwari, mai shari'a Muhammad Madugu, ne ya yanke hukuncin dakatar da gina kasuwar bayan ruguje ta a bara. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El-Hikaya ya haɗa mana.
Kuma Allah ya saka mana alƙali da alkhairi. Za mu ci gaba da insha addu'a insha Allah.
'Yan kasuwar dai da suka hada da maza da mata sun ce tun gurbin kasuwar na gona ko ma daji suka fara gudanar da kasuwanci kafin karamar hukumar Bwari da yankin ke karkashinta ta bullo don kula da kasuwar bayan waje ya bunƙasa. Wata rana kwatsam, kamar yadda muka taba kawo labari, sai karamar hukumar ta turo motocin rushe gine-gine ta ruguje kasuwar da zummar gina sabuwa, inda daga bisani aka damƙa wani kamfani Shape Ideas aikin gina kasuwar da hakan zai sa sam asalin 'yan kasuwar ba za su samu shagunansu ba. Bayan yanke hukuncin dakatar da ginin, shugaban 'yan kasuwar Alhaji Sa'idu Abdullahi ya ce nasarar ta zama tamkar maida masu haƙƙi kayansu ne.
Akalla mun buɗe ta akan matsayin kasuwar ƙauye, ma'ana haka take buɗe matsayin gona aka buɗe ta. To mu kuma Allah ya kaddari kasuwar nan ta rayu, wato misali a tun tana ainihin gona ɗinta aka zo aka yi yan rumfuna rumfuna haka dai har ita local government ta shigo ta ga cewa wuri ya rayu, don mu yan kasuwar mun rayar da wuri. Ta zo ta yanka mana ainihin wurare kuma ta ainihin kita mana sharuɗa cewa mu biya. Aka yanka ma kowane mutum shago, shi ya gina shi da kansu, suka kawo mana plan. Kuma muka biya kuɗi aka ba mu receipt. Mun sha tsakanin shekara 5 da 4 muna roƙo a ba mu takardun mu kamar yadda aka ma waɗancan na farko. Amma abin da ke faruwa, aka waya gari kawai ba wani sanarwa ba komai, aka zo aka samu mutanen da na tsaka aka rinka shiga da mota ana turan kayan jama'a. To ta wannan ɓangare jama'a aka rushe musu kasuwa, babu sanarwa babu komai, jama'a sun yi asara ba kaɗan ba. To a nan kuma mun girma su da hukuma, mun san akwai doka.
Lauyan masu shigar da kara Sani Sajo ya zayyana gina kasuwar ba da hannun 'yan kasuwar ba ya saba wa dokokin mallakar ƙasa.
Kotu ta ba da umarni cewa da Buwari da chairman na Buwari Area Council da Buwari Area Council da ita matar da kamfaninta da suke a ginin kasuwar gadan-gadan an dakatar da su daga yin wannan aikin. Kuma muhimmancin dakatar da su shine domin wannan shari'a da take gaban kotu ta samu tafiya ba wani tashin hankali, ba wani tarnaki a cikinta. Abin da ya sa kotu dakatar da su kenan. Saboda haka ba za su ƙara yin wani aiki ba har sai lokacin da muka saurari wata buƙatar da ake kira motion on notice, wadda already tana a gaban wannan kotun mai adalci.
Har yanzu dai 'yan kasuwar na rakuɓe a sauran gefen filin kasuwar da aka ruguje, suna kasa kaya kamar 'yan cirani. Tsadar kasuwanni a Abuja ko hayar shaguna kan sa kaya na zama masu ɗan karen tsada in an kwatanta da wasu sassa waje da kokowar babban birnin. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla, an gaishe ka Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. To bari mu garzaya jamhuriyar Nijar, inda wani alkalin kotun birnin Yamai ya sallami wasu jami'an ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta MPCR waɗanda hukumomi suka tsare a kurkuku a makonnin da suka gabata a bisa zarginsu da yada labaran ƙarya a kafafen sada zumunta. Kulle 'yan rajin kare hakkin ɗan adam akan wani dalilin da ke nasaba da faɗin albarkacin baki wani abu ne da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a watannin farkon hawansa karagar mulki ya sha alwashin kawo sa. Daga birnin Yamai ga wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma da ƙarin bayani.
A farkon watan nan na Maris ne jami'an tsaron farin kaya suka kama wasu kusoshin ƙungiyar farar hula ta MPCR cikin salon da wasu abokansu ke kira na ɗauki ɗaiɗai, kafin daga bisani a gabatar da su a gaban alkali mai tuhuma, wato procureur, saboda zargin yada labaran karya a kafafen sada zumunta, lamarin da ya sa aka wuce da su gidan yari. To amma a zaman da ta yi a jiya Laraba, kotu ta sallami waɗannan 'yan fafutuka, kamar yadda mataimakin shugaban ƙungiyar MPCR na Yusa Djimrao ke yi min ƙarin bayani.
Akwai wanga ba Awul namu na MPCR, akwai Ibrahim Salisu na MPCR, yanzu akwai Idrisa Adamu da ake ce ma NCC, shi ma an sako shi. Shari'a shi ya kamata a koma shiya a yi ta, an kamar sai kuma 4 ga wata sabo. Ana biye da su ne bisa wannan haraka réseaux sociaux. Ana tuhum mutane da yada labarun ƙarya ko wani ya abu ka dan ko ka yaɗa wani wuri, kamar partage na groupe zuwa wani groupe. Nan da nan sai ofishin 'yan sanda na PG su zo su caɓe ka.
Su can su maka interrogatoire, ai za ka wurin zuzu, mafi yawan su duka gaba ɗaya su suka shiga kansu.
Kulle 'yan rajin kare hakkin ɗan adam akan wani dalilin da ke da nasaba da faɗin albarkacin baki wani abu ne da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a watannin farkon ɗarewarsa karaga ya sha alwashin kawo ƙarshen sa. Sai dai alamu na nunin tabbatar da wannan ikirari a aikace na fuskantar turjiya daga wasu ma'aikatan da ke fakewa da dokar hukunta laifukan da aka aikata ta yanar gizo.
Yau bancin kan watsa labaru naku ga su media sosai sun yawa. Kenan mai iko sai ka yi a hankali. Dole ne duk wani abin ka mutane da wani ya gani ya wallawa. Idan aka wallawa ko kuma al'umma zata wannan. Kenan ita demokaradiyyar nan da iko ne yanzu ta yi takatsantsan. Kowa ya zo iko Nijar ko a duniya ma a yanzu kan watsa labaru na zamani dole na sai an yi aiki da su. Kana so sai an yi magana kuma sai an yi zance. Abin da muka ce mutane can salon ikon su ya kasance mutane su ringa iko na gari wani al'umma ke ta alhamdulillah ko da yaushe.
Yanzu haka shugaban gamayyar Emsu Sande Abdullahi Saidu na can kwance a babbar asibitin Yamai bayan da ya shafe watanni akalla 2 kulle a gidan kasan kwalo saboda zargin cinna wuta da gangan a mahakar zinaren Tamu da nufin shafawa jami'an tsaro kashin kaji a dambarwar kisan wasu fararen hula. A gobe Juma'a ke sa ran sake gabatar da shi a gaban alkali. Kusa a gamayyar ta Emsu Sande Falmata Taya na cewa suna da kwarin gwiwar kotu za ta wanke shi daga dukkan wani zargi.
Lauyoyin mu ba su kasa a gwiwa ba, abin da ya kamata su na kan kuduri da doka da iko suna nan suna bi. Dangane da wannan ne gobe Juma'a za a tashi gaban alkali. Muna sa ran gaskiya za ta yi halinta saboda mun yarda da lauyoyin mu, kuma malaman shari'a ma ba duka ba aka tare aka lalace. Ko gobe akwai nagari. Muna tabbata cewa da zancen nan da aka yi da cewa da kangon kwai ne, gaskiya ga ta nan ita ce za ta yi halinta gobe insha Allah.
Lugudan wutar da jiragen sojan Nijar suka yi a mahakar zinaren Tamo a watan Oktoban 2022 lokacin da suka bi sawun 'yan bindigar da ke ƙoƙarin ɓoye makaman wasu 'yan sandan da suka hallaka abu ne da ya haifar da zazzafar muhawara a tsakanin hukumomi da ke cewa mutane bakwai ne suka mutu. Da ɗaya gefe wasu 'yan farar hula da ke cewa ɗaruruwan mutane ne aka yi wa kisan gilla a wannan rana. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma, to har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. To sai kuma Ghana. Tsokacin da shugaban ƙasar Nana Addo Akufo ya yi kan matakin da gwamnatinsa ta jam'iyyar NPP ke ɗauka kan ƙudurin doka da aka gabatar a majalisar dattawar ƙasar da ke neman haramta luwaɗi da madugu da danginsu a ƙasar ya janyo cece kuce. Wasu a ƙasar da yana ganin jawabinsa ya yi daidai, yayin da wasu kuma ke ganin yana marawa 'yan luwaɗi da madugu baya ne. Ga wakilin Muryar Amurka Hamza Adam da ke Kumasi ɗauke da rahoton.
We don't have any such legislation here in Ghana. A bill has been proposed to the Parliament of Ghana.
Wannan ne hamsa da shugaban ƙasan Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar wa manema labaru a daidai lokacin da sun ka buƙaci ƙarin bayani akan hakkokin masu luwaɗi da madugu da dai dangoginsu a Ghana, a inda yake cewa babu wata doka da ke haramta luwaɗi da madugu, kuma kuɗiri ne aka gabatar a majalisar dattawan ƙasar na neman hukunta masu wannan harkar, amma ko majalisar bata amince ba tukuna. Majalisar na aiki akan kuɗirin, zan shigo ciki a ƙarshe.
And the Parliament is dealing with it. At the end of the process, I will come in.
Wannan tsokaci da shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gabatar ya janyo cece kuce tsakanin al'umman ƙasar, a inda wasu ke ganin yayi daidai, wasu kuma na ganin akasin haka.
Fatima Muntari, batun maganan da president ya mu ba mu ra'ayi, sabida yanzu muna da yara suna tashi, abin da su ma da su zo su yi kenan, shi no su ma da su follow. Kuma according to Allah ma ya hana, Christianity ma sun hana, bele mu shi sa nde muna son la yi fushi da mu da she mu accept.
A suna na Adebayo a ni banyan blame shi kan an kwashi an sande bayan nan banyan ce bai gyara ba, saboda bai yi tuma abin gan parliament ba ce kaman kaza mai parliament su ce wani abu daban. Kisa we have to wait for the parliament.
Shugaban ƙungiyar haɗin gwiwar musulmi ta ƙasa, wato Coalition of Muslim Organization in Ghana, COMOG a taƙaice, Abdul Mannar Muhammad ya ce ba sa ra'ayi da tsokacin da shugaban ƙasa ya yi.
Maganan da shugaba ya yi, mu mun ka gani a ra'ayinmu kaman bai dace ba, because gaban na mu duka ne. Muna da waɗanda kuma suna da wani ra'ayi, kuma ga munan mu ne masu yau a kasan ga waɗanda suna goyon bayan wannan doka da muke so a kawo kasan ga. In dai wani abu ma kar a ce kaman mu ne minority.
Yasa abin da dai mun wuce so mu faɗi ma jama'a ce ne, Allah ya yarda, cikin May ga an soma batun dokan nan abin a parliament. An ka gama tattauna da wannan magana daga parliament, wato an yi voting kuma an yi live coverage, ko ya gani, wato waɗanda ba su goyi bayan wannan position da mu muka doki as majority, ko ya gani.
Shi kuwa Abdulwadud Muhammad, jigo a matsugunin masu luwaɗi da madugu, na ganin lokaci ya kai da a fahimci cewa haka Allah ya halicce su, kuma shi zatin kansa musulmi ne kuma yana azumi, bambanci kawai shine yana sha'awar dan uwansa namiji ta hanyar ijma'i.
Ni haka ni musulmi ne, musulmi ga suna na, ina sallah na, ina addini na, ina azumi, ka gane. Amma ga sunan dai haka nake. And you can't take that away. Ba wai kamar LGBT na yi ne ku ne ko iyayen ku nuno ne, ba wani bambancin as a you. The only difference is the people we are attracted to. Ya kare komai, duka mu duka the same people ne.
Sai dai a nasa jawabi, kakakin majalisar dattawan ƙasar Honorable Alban Sumana Bagbin ya ce babu ruwa da iskar da zai hana su amincewa da kudirin doka na haramta luwaɗi da madugu da dangoginsu a nan ƙasar Ghana. Ita dai mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta jaddada wa manema labaru yayin ganawarsu a fadar shugabancin ƙasar Ghana ta Jubilee House cewa Amurka za ta ci gaba da ƙara hakokin bil'adama domin kowa ya samu nasa 'yanci.
The importance of supporting the freedom and supporting and fighting for equality among all people. And that
Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
An gaishe ka Hamza Adam da wannan rahoton. To yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abdulwahab Muhammad a Najeriya.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, barkanmu da ganin wannan lokaci da sashen Hausa Muryar Amurka ke kawo muku takaitattun labaran wasanni wanda ni Abdulwahab Muhammad daga Bauchin Yakubu ke shiryawa da kuma gabatarwa. Cikin shirin namu akwai ƙarin haske kan batun da shahararrun 'yan wasan Brazil da kuma na Ingila suka yi akan ɗan ƙwallon Najeriya, wanda a lokacin da yake taka leda an san shi a ƙasashen duniya sabili da irin salon wasan tamola. Sai dai kuma kafin wannan za mu duba batun fafatar da ƙasashen Afirka ke yi domin samun cancantar kaiwa ga shiga fagen ƙasashen da suka tsallake suka sami nasarar su wakilci kasashensu a gasar ɗaukan kofin nahiyar Afirka na wannan shekarar da ƙasar Ivory Coast za ta ɗauki bakuncin ƙasashen. Ƙasashe guda shida tuni yanzu sun samu tikitin buga wasan, su ne Senegal, Afirka ta Kudu, Burkina Faso, Morocco, Algeria, sai ko mai masaukin baki Ivory Coast. Yanzu kuma ga fashin bakin da fitattun 'yan wasan ƙwallon kafa na duniya, wato Ronaldinho na ƙasar Brazil da kuma John Barnes na ƙasar Ingila, suka yi a kan Jay-Jay Okocha ɗan Najeriya.
Sunana Ishala Michael, marubuci labarin wasanni a Najeriya. A kamar yadda suka faɗa, idan aka kwatanta abin da ke faruwa yanzu a duniyar wasanni, musamman a ƙwallon kafa, maganan Jay-Jay Okocha, ko kuma ce sunan Jay-Jay Okocha, da a ce yanzu ne ya yi tashinsa, to da ba za a yi maganan ko Ronaldo ko Messi ko kuma wannan yaro mai tasowa Kylian Mbappe ba. Saboda a lokacin da shi Jay-Jay Okocha ya rayuwansa na buga ball, Allah ya ba shi ne basira ƙwallon kafa wanda in ba wanda ya zo ne ya nazari ba sosai ba za ka gane yadda yake sarrafa ƙwallon kafa ba.
Haka.
Saboda a lokacin da ya yi tashensa, duk masu tsaron gida ko kuma masu tsare baya na club club ba sa son su haɗu da Jay-Jay Okocha, saboda kaman yana amfani da layan zana ne, kana ganin shi yana zuwa ɗan daƙiƙu kaɗan sai ga ya ɓata.
Haka.
Kafin ka ankara sai dai ka gan shi a gabanka, ya barka kai kana neman ina ƙwallon ma take, so ya riga tafi da ita.
Eh.
To wannan basira ne wanda Allah ya bashi, kuma shi ɗin ya zauna ya sarrafa ta da yawa sosai har ya samu ya kai ga matsayin da ya kai. Amma a lokacin da yake yi, a shi na yi ne kawai yana jin daɗin abin da yake, don kasan an ce a san mutum a san sana'arsa.
Haka ne.
To shi na jin daɗin sana'ar da yake yi, bai yi la'akari da za su zamanto wani abu a gobe ba.
To, zai zo ta zamanto wani abu. Eh, haka.
Shi yasa a lokacin zan ce kaman ya saki reshe ne ya kama ganye, don ya bar babban club wato PSG ya dawo wata 'yar karamar club a lokacin a Ingila, Bolton Wanderers.
Ya kama gani. Haka ne. Eh. Haka. Haka ne.
Saboda shi lokacin kawai abin da ya sa a gaba shine Ya zo ya buga ƙwallo a Ingila ko ma ta yaya ne. Saboda ko yanzu ma idan ana maganan kasan da tafi armashi a ƙwallon kafa a duniya, to ƙasar Turai da ko kuma Ingila ita ce a gaba.
Wato, haka. Haka.
Okocha ya zama wanda sunan shi ya shahara a duniya gaba ɗaya.
Ba don iya tuna ma idan muka je Saudi Arabia sai ka ji Laraba na suna cewa in suka ga kai dan Najeriya ne, eh, ka ji ana cewa Okocha.
Duk inda ka je, mu akwai lokacin da muka je Jerusalem.
Haka.
Larabawan nan suna ganin mu Okocha, Okocha Nigeria, Okocha Nigeria, saboda an riga an lakanin nan ne na kana magana Najeriya ƙwallon kafa dole sai ka kira sunan Jay-Jay Okocha. So magana da Ronaldinho ya yi da John Barnes daidai ne maganan.
Haka ne. Haka ne.
Don ko shi Ronaldinho ya faɗa cewa ya yi koyi abubuwa da yawa a wajen Okocha, saboda a lokacin suna tare ne a PSG din 2001 zuwa 2003.
To, ehe.
Shi kuma Okocha ya bar PSG 2002 ya koma Bolton, ya bar Ronaldinho a baya.
Ya taɓa cin kaman Ballon d'Or ɗin nan da ake yi kuwa?
A Okocha bai taɓa ce ba, sai dai na Afirka.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka daga Bauchi a Najeriya.
Madalla, an gaishe ka Abdulwahab Muhammad. Uwar gida, ko kin ji wannan albishir?
Damar da kika jima kina nema ta samu.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ya fara kawo muku shiri na musamman da mata zalla.
Shirin zai riƙa haska fitila kan gudunmuwar da mata ke badawa a ci gaban al'umma, ƙalubale da suke fuskanta a rayuwa da kuma ɗimbin damammaki da ke akwai a ɓangarori daban-daban da mata da dama ba su san da su ba.
Shirin zai riƙa zuwa muku kowace ranar Lahadi da ƙarfe 9:30 na dare agogon Najeriya. Ke ma kina iya shiga wannan shirin domin ba da gudunmawa ga ci gaban harkokin mata.
Kada ki yarda a baki labari ko kuma ki zama 'yar kallo. Murya Amurka, duniya a tafin hannunku.
Muryar Amurka, duniya a tafin hannu. Madalla masu sauraro, yanzu kuma sai karatun Alkur'ani mai tsarki.
Sunana Shafa Malam Muhammad Jibril, nan Konni, Jamhuriyar Nijar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin. ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان بما تعملون خبيرا. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءكم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Masha Allah, to yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
Fadar Vatican ta ce za a kwantar da Papa Roma Francis na tsawon kwanaki domin yi masa jinyar ciwon huhu bayan ya yi fama da matsalar numfashi na tsawon kwanaki. Kakakin fadar Vatican Matteo Bruni ya faɗa jiya Laraba cewa Papa Roma Francis ɗan shekaru 86 baya ɗauke da cutar corona, sai dai yana buƙatar jinya. Magoya bayan Papa Roma suna addu'a Allah ya bashi lafiya. Jiya Laraba kakakin fadar Vatican ya bayyana cewa Papa Roma Francis yana fama da matsalar lumfashi cikin kwanakin nan, ya kuma tafi asibiti domin gwaji. Gwaje-gwajen sun nuna cewa yana fama da cutar lumfashi ne da zai buƙaci jinya, amma ba cutar corona ba. Waɗansu mutane da ake kyautata zaton masu kutse ne a Koriya ta Arewa da suka ɓadda kama da ƙarya cewa su 'yan jarida ne da ke aiki da Muryar Amurka sun tuntuɓi ƙwararru kan manufofin tsaron nukiliya da yaɗuwar makamai, a cewar wata ƙungiyar leƙen asiri da ake sa ido kan barazana, wadda ta ce wannan na daga cikin abin da ke faruwa yanzu, inda mutane ke ɓadda kama cewa su 'yan jarida ne daga manyan kamfanonin yada labarai. 'Yan leƙen asirin ta yanar gizo sun yi ƙoƙarin tattara bayanan sirri game da matsayin jami'an ƙasa da ƙasa kan gwamnatin Pyongyang ta Kim Jong-un, a cewar wani rahoto da Mandiant, kamfanin tsaro na yanar gizo na Amurka reshen Google, ya fitar. Wannan shine yunkuri na baya-bayan nan da aka sani da ƙungiyar leƙen asirin ta yanar gizo da aka fi sani da APT43 ta yi, wadda kuma ake kira Kimsuky ko kuma Thallium, da ke karya cewa 'yan jarida ne suna kai wa ƙungiyoyin gwamnati a Amurka da Koriya ta Kudu da cibiyoyin ilimi da kuma manazarta hari. Akalla 'yan jarida bakwai da kuma kafofin watsa labarai biyar lamarin ya shafa. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta shiga sahun gaba a fafatukar tabbatar da demokuraɗiyya a Afirka a wuninta na farko a Tanzania, inda ƙasar ke ƙoƙarin kafa gwamnati mai damawa da kowa. Shugaban ƙasar Tanzania mace ta farko Samia Suluhu Hassan ta warware waɗansu tsare-tsaren ƙasar na danniya kamar haramta gangami, duk da yake ta karɓi shugabanci ne daga jam'iyya mai mulki. Harris ce mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka. Gana wata da Hassan tana da mahimmanci a nuna goyon bayan Washington yayin da ƙasar Amurka take ƙara zawarcin ƙasashen Afirka. Wani kakakin rundunar soji ya ce jami'ai tara sun rasu a wani hadarin jiragen soji masu saukar angulu biyu da ya auku a Kentucky. Nondis Thurman, kakakin Fort Campbell, ya faɗa yau Alhamis cewa jami'an sun rasu ne jiya da dare a Kentucky yayin da suke samun horon aikin soji. Sanarwar da ta fito daga sansanin sojin na Fort Campbell ta ce jiragen masu sauka angulu biyu samfurin HS-60 Black Hawk da ke ƙarƙashin runduna ta 101. Rundunar ta tabbatar da hatsarin ta kuma bayyana cewa ana gudanar da bincike. Yau Alhamis, Rasha ta tuhumi wani Ba'amurke wakilin jaridar Wall Street Journal da laifin leƙen asiri a ci gaba da takaddama diplomasiya da Washington kan yankin Ukraine, wato kan yaƙin Ukraine da ke ake ƙara gani zai ƙara maida Rasha saniyar ware. Jaridar ta musanta zargin, ta kuma ce ta buƙaci a saki Evan Gershkovich, wakilin da ta bayyana a matsayin mai gaskiya da kuma ƙwazo. Gershkovich, ɗan shekaru 31, wanda ya aiki a Rasha a matsayin ɗan jarida na tsawon shekaru 6, shine ba Amurke mafi girma da aka kama bayan Brittney Griner, wadda aka saki a watan Disamba bayan ɗaure ta a gidan yari na tsawon watanni 10 bisa zarginta da mallakan miyagun ƙwayoyi.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji wasu abokan aikinmu.